Bello, ɗan Bello, yau hannun tuhumarsa ya je akan malam, babban malam, shugaban Jibwis, Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wato Sheikh Abdullahi Balalau. Me ɗan Bello ke tuhumar malam da shi? In ji shi, wai malam yana mu'amala da 'yan siyasa wurin cin hanci da rashawa. Wai malam yana sata kuɗin al'umma. Sakamakon wasu kwangilan da aka ba malam, amma malam ya yi kuɗin a aljihu, bai zantas da aiki ba. Wannan manya-manyan tuhuma ne, abubuwa ne da idan ka je an tuhumanci malam da shi ko wani babban mutum, sai ka gan kanka ya kulle, sai ka gan ka rasa to wa ma za mu yadda da shi a al'umma. Kwantar da hankalinka. A cikin wannan bidiyo ba yunkuri zan yi don na kare malam ba. Na tabbatar malam na da mutane da yawa kusa da shi wanda sun san shi, sun san gaskiya, za su iya kare malam. Kuma ba zan marawa ɗan Bello baya akan abubuwan da ya hasko muna akan TikTok da YouTube da makamantansu bane. Idan mutum ya yi gaggawa akan wannan, zai tafka shirme babba kuwa. Sai dai ire-ire na muna da yawa. Idan na ce ire-ire na, ina nufin irinka, irina, mutanen da ba su gaggauta yanke hukunci sai sun yi nazari akan abubuwan da ke faruwa, sai sun tantance, sai sun ba mutum uzuri, sa'annan suka san inda hankalinsu yayi. Idan ka kasance tare da ni a cikin wannan yanayin, da kai nake son na yi zance, zan yi dubi akan abubuwan da ɗan Bello ya hasko, sa'annan baga haka na nuna wasu abubuwan da suke damuna, baga haka sai na jawo hankalin jama'a masu sauraro na akan irin yadda za mu dinga mu'amalantan kawunanmu idan wasu abubuwa haka sun faru, yadda za a yi musira daga nan duniya har lahira. Amma gabanin haka, me ke faruwa? Assalamu alaikum. Gabanin na shigar da mu akan abubuwan da ɗan Bello ke faɗa dangane da malam, na nuna ra'ayina a kai da abubuwan da suka shige min duhu a kai. Mu saurari ɗan Bello. Wani irin abubuwa yake faɗi dangane da malam? Wani abu ɗan Bello ya faɗa ne ya tada zaune saye? Mu saurare shi.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka mai wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma kuwa ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibwis ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Ministry of Works and Housing, ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekarar 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanyaka, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number one bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Balalau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, Ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati.
Ikon Allah, mun ji manyan abubuwa ne. Idan ka saurari abin da Dan Bello ya faɗin nan, musamman idan ka kalli yadda yake hasko bank account, yake hasko documents, yake hasko irin wasu abubuwa haka. Gama garin mutane idan sun ga irin waɗannan abubuwan sai ya yi musu yawa a ido, sai suna ganin babu yadda za a yi a ce ma akwai kura a cikin wannan, sabida kalli fa wannan document ne fa, kalli fa wannan abu ne fa. Kwantar da hankalinka. Ina son ka bani aron hankali mu don yi tunani a ciki. Kamar yadda na bamu labari, gaba ta farko zan so na yi nazari da kai ne a cikin abubuwan da suka shige min duhu dangane da wannan documents ɗin da Dan Bello ya hasko mana. Ba ga haka sai na nuna damuwa ta, sa'an nan na yi jan hankali. Ta haka kaɗan bani da lokaci kankani don mu yi wannan, zai taimaka mana. Na farko, idan muka yi la'akari, bari na kai ku akan screen. Na farko, wai BVN ɗin malam, Bank Verification Number. Bank Verification Number, ga yawancin mutanen Najeriya sun sani, idan za ka yi mu'amala da bankuna, idan za ka yi sana'a, kana da kamfani da makamantansu, kana bukatan BVN. Kana bukatan Bank Verification Number, wato number nan da Central Bank ɗin Najeriya ta kirkiro domin kare tsaro da hana irin lamari na fraud sa'annan da makamantansu. Wannan namba kamar 11 digit ne, nambobi ne kamar wani 11 haka, kamar yadda suka faɗi. Kana bukata, sabida idan ka samu wannan namba, gwamnati za ta iya ta yi tracing ɗin activities ɗinka na account gaba ɗaya. Ta haka duk wasu account ɗin da kake da shi ka yi amfani da shi, zai yi connecting ɗin accounts ɗin nan. Ta haka za ka yi linking zuwa BVN ɗinka, Bank Verification Number. Abin da ɗan Bello ke tuhumar malam da shi na farko shine wai an yi dubi shi da WikiLeaks, wani kamfani ne na jarida. Wai sun yi bincike sun gano cewa account ɗin malam kamar sama da 30 suna da alaka da BVN ɗinsa. Abin tunani shine, shin wannan abu ne da ya kamata a ce ya zamto mugun abu dangane da mutum? Na yi yunkurin na fahimci wannan abin, sabinda ni da ba kowan kowa ba, a tarihi na zan ya alal akalla na ce na yi amfani da account sun fi biyar. Ni da ba kowan kowa ba, sun fi biyar. Ba ni da BVN, balle wani ya je ya yi tafa ya gan cewa Awule Hambal ya yi amfani da accounts kamar guda biyar. Ga abin da nake son mu yi la'akari da shi, bari na kai mu kan screen. Idan ka je kan abin da ɗan Bello ya hasko muna matsayin documentin da ke nuna accounts daban-daban wanda ke da alaka da BVN ɗin malam, za ka gan ga sunan bankuna ne, ga sunan da yawa da su, wasu za ka gan na kamfanoni ne, wasu za ka gan da makamantansu. Abin da yawancin mutane, da yawan mutane ba su la'akari da shi shine details. Turawa na cewa "the devil is always in the details", wato shaiɗanin za a same shi ne a cikin daidaikun jawaban. Kagan idan an turo muna irin wa'annan documents ɗin, ba za mu samu lokaci mu karanci ma mu gan wani abu ne akan document har mu fahimci akan document ɗin ba. Lalle kam zai iya zamtowa yana da alaka da shi, amma ya yanayin account ɗin yake? Wasu za ka gan an yi nuni cewa corporate account ne. Corporate na nuna cewa ba na shi karan kansa a matsayin shi na Abdullahi Bala Lau ba. Zai zamto wata kungiyan da yake da alaka da ita ko wani kamfanin da yake da alaka da shi ko makamantarsu. Corporate, akwai corporate, corporate, corporate daban-daban daban da yawa a cikin account ɗin da ya hasko. Sa'an nan ma baya da wannan, akwai wurin state, kamar a yanayin account ɗin. Shin account har wa yau yana aiki ko baya da aiki? Wasu accountin zaka ga dormant ne, ba su aiki ma gaba ɗaya. Wasu accountin zaka ga suna aiki. Mai yasa? Ban sani ba. Kila malam zai iya yin jawabi, ban sani ba. Amma abin da ni a matsayina na mutum zan iya na fahimci shine, idan mutum ka zamto babban mutum, ba lalle ne mu yi maka tsammanin cewa za ka yi amfani da account ƙwaya ɗaya ba, musamman idan ka zamto shugaban ƙungiya wanda yana da alaka da tijara, wanda yana da alaka da kungiyoyi, wanda yana da alaka da wani lokacin ma cibiyoyi na gwamnati. Sai ina gan kamar ba wani babban abu ba ne, ba wata matsala ba ne a ce mutum yana da account, yana da alaka da account da sun kai 20 ko 30 ko wani abu makamancin haka ba. Babbar abin tambaya, shin wani mutum kamar Sheikh Abdullahi Bala Lau, kana tsammanin zai samu account ƙwaya ɗaya ne a rayuwarsa?
Wannan tambaya ce, ban san jawabin ba. Ni dai kurum ka san irin hankalin kurum tambaya ake yi. Mu gan wani abu ya dace da mutumin da yake da matsayi irin matsayinsa gabanin mu yanke masa hukunci. Samun account daban-daban, ni ina ji wannan ba dalili ne da zai nuna cewa wannan mutumin wani mugun mutum ba ne. Sai dai Allahumma idan an gan cikin account ɗin nan akwai wasu magudi da wasu activities wanda za a ce na cin hanci da rashawa, ko wasu sata, ko wani fraud, ko wani 419, ko wani abu makamancin haka ba. Wannan shine kurum abu na farkon da nake son na hasko. Abu na farko kenan. Sai dai abu na biyu wanda ɗan Bello ya yi nuni ko yake tuhuman malam a kai shine cewa an tura malam wasu kudade. Ya je kan JIBWIS, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To, cewa yi wai akwai wasu kamfanonin da suke da alaƙa da wannan ƙungiyar. So, wa'annan kamfanonin da suke da alaƙa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wai an ba su wasu kuɗaɗe kwangila domin su zantar da wasu ayyuka, amma kuma ya hasko wasu makarantu da ba a yi ayyukan a gurin ba. Ban san gaskiyar lamari wurin aikin, shin kwangilan ne ko ba kwangilan ba ne. Sai dai abin da ni ya shiga min duhu shine, shin da Dan Bello zai iya dawowa ya kara muna, ya ba mu ƙarin bayani wurin nuna alakan da ke tsakanin Jama'a ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sa'an nan da waɗannan kamfanonin? Kamfanoni ne da yawa da ya lissafo su a kai, ya ce an ba su kwangila na miliyan kaza, an ba su kwangila na miliyan kaza, duka kuma sai bai ce Jama'atu Izalatul Biɗa ɗin ne aka ba su kuɗi ba, kurum an ba wasu mutanen da ke da alaƙa da su ne. Misali, yanzu haka sai a ce ina da alaƙa da ɗan uwana, amma sai aka ba ɗan uwana kwangila, sai ɗan uwana ya ci kuɗin, ni na ci kuɗin? Zai yiwu ni ban san ma yadda aka yi kuɗin ba. Ka ga yadda ya nuno documents ɗin nan, yawancin mutane ba su da lokacin da za su ma yi nazari a cikin documents ɗin. Zan nuno muna illa, amma a wannan lokacin kurum ne ina nuna abin da ya shige min duhu ne, amma idan na kai gabar da zan yi nuni, yi jan hankali, zan yi taka kuɗin bani da lokaci kaɗan mana. In Allah ya dan idan Allah ya kai mu gurin za mu fahimci. Amma zancen da nake yi shine, ba wai ina kore kankat abin da Dan Bello ya yi ko wani abu hakamancin haka ba ne. Da zai fi taimakawa adalci idan Dan Bello ɗin ya dawo mana da document ɗin da ke nuna cewa tabbas wannan kuɗaɗen da aka ba kamfanonin nan kudade ne da sun shiga account ɗin JIBWIS, amma sai suka ƙi yin aikin. Nan za mu san cewa ga hujja. Kada mu manta da ka'idar da na hasko na farko, beyond reasonable doubt, a fidda shakku. Idan an fidda shakku, Allah ma ya faɗa ko bai faɗa ba? Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Allahu akbar. Kaga ban manta da ayoyin Ubangiji ba. Yace kagan zato ba zai samu mazauni ba idan aka ajiye shi a gaban gaskiya. Ta haka gaskiya muna buƙata abin da zai kore shakka. Wannan abin da aka ajiye, ina ji kamar shakka zai kawo, ko baka ganin haka? Ina ganin zai iya kawo shakka a cikin hankulan mutane, musamman idan ba mu gan account ɗin JIBWIS a cikin document ɗin nan ba. Kurun mun ga account wasu kamfanoni ne, sai dai shi ɗan Bellon ne ya ce kamfanonin suna da alaƙa da JIBWIS ɗin. Kamar yadda ya hasko BVN ɗin malam cewa yana da alaƙa da wannan account ɗin, da zai taimaka muna sanin gaskiya idan ya kawo muna alaƙa da musamman wanda ke tsakanin kuɗaɗen da aka ba waɗannan kamfanonin sa'an nan da JIBWIS. Ina ji wannan zai taimaka wa adalci. Koma bayan haka, ina ji gaskiya akwai wani ƙanshin rashin yin adalci ga mutanen da ake yi musu tuhuma. Wannan abu na biyu ne. Sai dai abu na gaba wanda ya saya kai ya tuhumanci malam kai sai ya ce kaga wani lokacin ana iya a buɗe gidajen mai, in ya so sai a ci kuɗin gwamnati da sunan za a yi mai, amma ba a yi haka ba. Haka zalika yan sunna, yan Jama'atu Izalatul Biɗa, akan iya kafa kamfani ta karya, sai ya so sai a karɓi kwangilan gwamnatin, ya so sai a je a yi na kai da shi. Wani dalili ya bayar? Bari na kai mu kan screen, yeah? Bari na kai mu kan screen. Akwai wata kamfani wanda ya yi magana a kai, ya ce Faldamno Investment International Limited. Yes. Ya kulla alaƙa tsakanin wannan kamfanin da malam Sheikh Abdullahi Bala Lau. A inda ya nuna cewa wannan account ɗin kai tsaye kamar adireshin account ɗin yana kamar gidan malam ne adireshin account ɗin.
Ban san gidan malam ba, ta haka ba zan iya yin magana akan wannan ba, ban san gidan malam ba. Da na yi dubi akan wannan account ɗin, ni kuma na je na yi dan guntun bincike na, ka san ni ban da alaka da WikiLeaks, ta haka za mu iya zuwa Google in ya so mu dan hahada zare da wannan bakin ya so mu duba me ke faruwa. Da na hau kan Google na nemi shi Faldamno Investment Limited ɗin, akwai abin da na gani. Ya kai ni kan wani website, okay, sai ya nuna min cewa wannan kamfanin is inactive. Baya aiki a wannan lokacin. Kuma kamfani ne da an yi creating ɗinsa tun wurin 1998, kusan shekaru 27 wanda suka wuce da dadewa. Kuma idan ka kalli mutanen da ke kai na directors ɗin, amma ba ka ganin sunan Sheikh Abdullahi Bala Lau a kai gaba ɗaya, kwata-kwata ba ka gani. Wannan Fabdamno ne, sai dai ban san ko yanayin registration ɗin Najeriya ba ne, wani irin aiki Investment Limited ɗin suke yi, wai unspecified, ba ma san wani irin aiki suke yi ba. Ta haka ni ban san kamfanin ba. Sai dai irin kurum abin da alakan da Dan Bello ya haɗa tsakanin wannan kamfanin da malam shine kurum wai don kamfanin address gidan malam ne. Ban san gidan malam ba, ban san ya aka yi aka yi registering wannan kamfanin zuwa gidan malam da makamantansu ba, wannan duk ban sani ba. Shin kamfanin Sheikh Abdullahi Bala Lau ne? Ban sani ba. Me yasa ban sani ba? Kuma ban iya sani a wannan lokacin. Kuma ina ji duk mutumin da ya gan irin tuhuman da aka yi da malam, zai yi wuya in dai dama ba mutum na son ya hana malam daman kare kanshi ko yin ma malam kyakkyawan tunani ba. Babu wata alaka sai dai illa abin da Dan Bello ya nuna cewa adireshin wannan kamfanin yana gidan malam. Shin wannan ya tabbatar cewa hujja kenan kankar cewa malam wannan kamfanin nashi ne ya yi creating domin ya ci kuɗin al'umma? In dai malam ya yi creating ne domin ya ci kuɗin al'umma, za mu iya tambaya yaushe malam ya zamto shugaban JIBWIS, yaushe malam kuma ya so ma alaka da gwamnati, musamman idan an yi la'akari da kasancewar wannan kamfanin kamar an yi creating ɗinta tun 1990s, kamar wurin shekaru 27 da suka wuce. Ba zance nake don na kare malam ba, kurum abubuwa ne da suke shiga wa mutum duhu wanda nake son na hasko. Idan Dan Bello ya kawo abubuwan tunani, dole mu yi tunani a kai. Ba don komai nake yin wannan ba, saboda yawancin mutane ire-ire na, mutane da yawa ba su da lokacin da za a nuno musu, a hasko musu irin documents haka, in ya so su samu lokaci su yi dubi a cikin wayannan documents. Yawancin mutane suna ɗaukan magana ne kai tsaye, musamman idan an yada shi da sentiment akan TikTok da makamantansu. Ba sa yin nazari a cikin document, ba sa yin nazari a cikin takardunan da aka hasko a gabansu. To nazarin da na yi ne waɗannan suka shige min duhu. Da ce za a iya ba da jawabi in ya so mu san inda gaskiya yake, in za mu fito mu yi wa malam nasiha ne, sai mu bi ta kan wasu manyan malam mu ce a je a yi wa malam wa'azi, saboda malam wannan cin hanci da rashawa fa kamar baya taimakawa mutuncin shugabancin malanta, ya kila wasu abubuwa haka, amma mu dai muna son mu san ina gaskiyan yake, amma inda adalci yake a yi adalci. Ka san me yasa? Sabida adalci tushe ne na addinin Musulunci. Me yasa nake faɗa haka? Akwai wata aya a cikin Alkur'ani mai girma wanda kamar aya ce da Turawan yamma, na manta ko na manta ina aka yi wannan zance, amma ina tuna an taɓa samun labari cewa sun rubuta wannan ayar a cikin ɗaya daga cikin faculty ɗin shari'a su na karantarwa a jami'a. Ayar Ubangiji ne da ke nuna ƙololuwa na adalci. Ya ce, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allahu akbar, kaga yadda nake jan aya yau. Ya ce, kada ku bari haushin mutane ya sa ku ki musu adalci a zance ko a cikin dukkanin yanayi. Ku yi adalci saboda wannan shine ya fi kusanta ga imani. Yin adalcin shine mutum ya ba mutum dama domin ya kare kansa, ya yi nazari wa mutum kyakkyawan fahimta a cikin dukkanin abubuwa haka. Zancen nan da Dan Bello ya fito da shi, mutane da yawa ne suka saurare, da masu jin haushin malam, da masu ƙin malam ma kai tsaye, sa'annan da waɗanda suke da adawa da malam, sa'annan da wanda suke da yaki da malam. Kada ka manta malam public figure ne, mutum ne da yana huskan duniya. Yana tattakawa, dole ya taka wasu mutane sun ji haushinsa. Mutane da yawa ne za su riki irin wannan abin. Ire-iren waɗannan mutanen ba lallai ne su samu irin daman da na samu don su yi dubi a cikin wani irin ma abu aka hasko musu ba. Wake da lokaci? Kurum tun da an hasko ga takarda kawai ya tabbata.
Ina ayan Ubangiji? Akwai kuma wata aya idan muna son mu gane. Ina ji wa'annan ayoyin babu zamanin da suka fi dacewa kamar zamanin nan da muke ciki, ko ba haka ba? Mu almajirai ne kuma mu musulmai ne. Allah ya ce ya Allah ya yi magana ya ce, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan mutum ya kawo muku wani bayani ko wani zance, abu na farko, mataki na farko, ku yi bincike, ku yi bincike, ku yi dubi ciki. Kada ka ɗauki abu don wani kaza ya faɗa, ka yi dubi ciki. Me yasa ya ce ka yi dubi ciki? Sai ya ce an tusibu qauman bi jahalatin. Sabida idan ba ku yi haka ba, akwai hatsarin cewa za ku tuhumanci mutane ko ku yanke wa musu mutane mugun hukunci bi jahalatin, akan rashin sani, akan jahilci. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zo ku waye gari ku zamto mutane da kuwa nadama akan abin da kuka aikata. Shin za mu yi nadama akan wannan ko ba za mu yi ba? Wannan ya fito ga yadda lamurra za su kasance a nan gaba. Wannan gaba na biyu kenan. Sa'an nan kuma abu na gaba shine, kagan a wannan zamanin da muke ciki, wannan zancen da nake yi, ni zai iya faruwa da ni, zai iya faruwa da kai da kake sauraro na. Irin yanda ake hasko abubuwan da mutane ke yi, ake amfani da mutuncin mutane domin a mai da shi wata matattakala na neman wani matsayin rayuwa. Wannan abu ne da yake ya zamto abin da kowa ke yi a wannan zamani. Idan ba ka sa hankali ba, za ka zamto ragon layya, za a yanka ka in ya so a ci nama. Mutuncin da ka ɗau shekarunka kana ginawa, mutum rana ɗaya zai fito da wani abu kurum ya zo ya yanka, kuma ba da hakkinka ba. Yawwa, ta haka nake jan hankali cewa zamanin nan babu wani zamanin da yake kiranmu ya mai da shi tilas dole mu riki ka'idodi masu ƙarfi wurin adalci kamar wannan zamanin nan. Lalle muna buƙatar mu yi wannan. Idan aka hasko maka abu, yi bincike, kai duba ciki. Sa'an nan ka kara yin tambaya. Idan an dawo maka da jawabi ingantacce, kaga lokacin kai ka sauke hakkinka wurin fahimta, wanda abin da nake yi yanzu kenan. Abubuwa ne da suke shige min duhu, da za a kara muna bayani don mu samu fahimta, lokacin sai mu san ga abin da ya tabbata. Amma koma bayan haka yana da wahala mu fahimci cewa tabbas wannan abin ya tabbata. Wannan abu da nake son na ajiye a gaba kenan. Sa'an nan kuma abu na gaba dangane da malanta da malumma gaba ɗaya. Kwanakin na abubuwa da yawa na faruwa a fannin malanta sa'an nan da shugabancin malummanmu da makamantarsu. Lalle malumma muna buƙatar mu gyara wasu abubuwa. Har na kare kaina a ciki, subhanallah. Ina nufi malummanmu suna buƙatar su gyara wasu abubuwa. Lalle malummanmu suna buƙatar su gyara abubuwa da yawa. Me yasa nake wannan magana? Da Dan Bello ya fito ya wannan zancen, na ga bidiyon Sheikh Abdullahi Bala Lau. Shi kuma ya fito ya ba da jawabi. Saurari jawabin da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bayi dangane da wannan.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin Musulunci, cin zarafi ne ga malaman Musulunci. Don haka me yake so ya karantar da al'umma? Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa. Sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba, shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko wulakanci, alhalin addinin Musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu son a buɗe wannan ƙofa da zai kai ga cin zarafin malaman addinin Musulunci ko kuma wulaƙanta wani, kuma dokar ƙasar Najeriya ma bata da wannan.
Sai dai abu na ƙarshe, gama garin mutane, ni da makamantana, lalle ya kamata mu sa hankali. Muna cikin wani zamani mai muni, zamani da ya munana.
Mutum idan ba kai a hankali ba, sai a kai ka a baro. Lalle muna bukatar mu sa hankali. A wannan zancen da na yi, ban san waye ke da gaskiya, waye baya da gaskiya ba. Alal akalla na ga abin da wannan mutumin ya kawo, kuma akwai abubuwan da suke ɗaure wa mutum hankali a kai. Abubuwa ne da dole sai an yi karin bayani, in ba haka ba, ba ma wasu hujjoji ba ne da mutum zai iya sayawa a kai, sai dai ya zamto kurum tuhuma ne. Amma babu wasu kwakwaran hujjan da ke cewa gashi tabbas malam yayi wani, ko gashi tabbas kungiyar Jama'atin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi kaza ba, saboda babu hujja a cikin takardun da ya kawo gaba ɗaya. In ya kawo muna takardu na gaba wanda za su tabbatar da haka, why not? Za mu nemi mu gani ko za a dinga yi wa malam wazi, ba mu ba fa, manyan mutane. Amma koma bayan haka, lalle ya kamata mu ji tsoron Allah. In dai babu wata hujja koma bayan wannan, sai dai wannan takardun kawai, lalle ya kamata mu ji tsoron Allah. Lalle ya kamata mu ji tsoron Allah. Kada mu karya mutanen da suka ɗau shekarunsu gaba ɗaya wurin gina mutuncinsu domin yi ma addini hidima. Mutanen ne da sun kashe rayuwarsu gaba ɗaya a wurin hidiman ilimi, sannan da karantar da al'umma. Mutum zai iya yin kuskure, zai iya taka kafan wani, za ka iya jin haushinsa, za ka iya ma ka nemi ka yake shi, amma akwai abin da ake kira yaki da mutunci. Yaki da mutunci shine ka yi adalci. Wannan shine abin da Musulunci ya karantar da mu. Hatta makiyinka, idan za ka yi yaki da shi, ka yi shi da mutunci. Kada ka yi mai karya, kada ka yi mai kazafi. Idan kana son ka lauye shi da abu, nemi hujja mai ƙarfi, wannan zai taimaka. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu gaba ɗaya da kowa. Allah ya iya mana, Allah ya iya mana, Allah ya sa mu wanye duniya lafiya. Ban san me kake tunani akan wannan ba, amma abin da zan barka da shi kenan. Ko me ya zo a gabanka, nemi karin bayani, ka yi dubi, in ya so ka sira. Kada ka shiga a cikin tarkon shaiɗani domin ka ki mutum ba tare dalili ba. Idan kun hadu da shi a gaban Allah, ka samu matsala, ba ka da hujja, sai dai ka ce Dan Bello ne ya nuna maka, kai kuma ka yadda. Dan Bello dam zai iya yin daidai, zai iya ba zai yi daidai ba. Amma shin kai kuma ka sauke hakkin da ke kanka wurin dubi sa'an nan da bincike? Idan ba ka yi ba, kuma ka je ka yi bincike, in ya so ka nemi fahimta. Allah ya samu dace. Salamu alaikum.